Wato abin da ya faɗa a baya, kun ga ya ce mu kira shi, Allah zai amsa mana. To sai ya ba mu misalai na ƙuduransa, yake nuna mana cewar rayuwar gaba ɗaya ma ai in ma akwai abin da muke ganin mun samu, shi ya ba mu, ya ba mu ba mu roƙa ba. To sai ya sake dawowa akan addu'a ɗin nan, huwa allazi yuhyi wa yumitu, a ya ce huwal hayyu, Allah shine rayayye. Kaga idan aka ce rayayye, babu lokacin da zaka kira a taimaka min alhali baya nan, yana jinka, jira yake ka ce ina kake, ya Allah gani ina da damuwa, shikenan an gama. Allah shine rayayye, la ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta abota ma sai Allah. Sai Allah ya ce fad'uhu, don haka ku kira shi. Kaga fa duk ya ba mu misali na cewar in dai ni'ima ce ta duniya da lahira tana hannunsa, ya maka ma baka roƙa ba, sai ya sake kiran mu ya ce mu kira shi, amma ga sharaɗi, idan za ka yi addu'a, Allah ya ce mukhlisina lahu dina, tsarkake addinin gare shi. Saboda ka yi ta addu'a, kar mutum ya dai shiga shirka, kar ka yadda ka yi shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo ya tabbata ga Allah mahaliccin talikai. Kamar yana mana ishara ne da cewar idan muka kira Allah aka samu ikhlasi, magana ta ƙare, buƙata za ta biya, ba abin da yake saura sai dai mu gode ma Allah kurum. To wannan shine abu na biyu da Allah ya faɗa mana a wannan sura wanda ya danganci addu'a. Me ake so da kai? A samu al-ikhlasu, a samu ikhlasi ga addu'arka. Idan babu ikhlasi, to wallahi ba za ka ga ijaba ba. Kaga Allah da kansa yake ga mana sharuɗa, idan kuna son ku kira ni ku ga biyan buƙata, to a samu ikhlasi. To nan ne kuma inda matsalar take, saboda mutane sukan ga cewa sai sun saki layi kafin za su samu biyan buƙata wurin Allah, kuma ba haka ba ne. Ka misali Ibn Hajar a littafin Fathul Bari a mujallar na 11 shafin 95 ya ce qad dallatil ayatu fi suratul mazkura, ita wannan aya da muka karanta tana nuna mana annal ijabata mushtaratun bil ikhlasi. Kafin ka samu ijabar addu'anka, to akwai sharadi a same ka da ikhlasi. Matukar babu ikhlasi, kar ka zargi Allah da komi. Ka roƙa baka samu ba, ai baka cimma sharadi ba. Ga abin da Allah ya faɗa da kansa a suratu Gafir, ya ce huwal hayyu la ilaha illa huwa, Allah shine rayayye wanda babu abin da ya cancanta abota maface shi. Mu kira Allah muna masu tsarkake addini gare shi. Ya ce fad'uhu mukhlisina lahu din. Kaga kenan Allah ya tabbatar ka'ida ce a samu ikhlasi. To idan ka roƙi Allah aka samu ikhlasi, sai ya ce ka jira kawai, sai dai godiya ga Allah. Shi sa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai misalin da al-Imam Baihaqi ya kawo a littafinsa Shu'abul Iman. Ya yi babi daga farkon littafin ana kiransa babun firraja'i min Allah, babun firraja'i min Allah. Yaya ya kamata ɗan adam ya yi fatan samun biyan bukatarsa a wurin Allah? Idan kana son ka samu biyan buƙata a wurin Allah, to a samu ikhlasi. Ya kawo shi a juz'i na 2 shafin 357. Sai ya ɗauko labarin wani malami da aka yi a garin Basra, sunan shi Ishaqu bin Abbadin al-Basri. Ishaqu bin Abbadin al-Basri. Wannan malamin yake ba da labari wanda al-Imam al-Baihaqi ya ɗauko ya kawo mana a wannan matsala saboda ya nuna mana matsayin ikhlasi. Yace malamin nan yake ba da labari, ya ce ra'aitu fi manami zata lailatin, wata rana bayan sallar isha'i na kwanta, da na kama bacci sai na yi mafarkin wani mutum, sai na yi mafarki. A mafarkin sai ana gaya min a gisil malhufa, ka je ka agaza ma wanda yake neman taimako. Ya ji wannan sauti a mafarkinsa, kuma ana faɗa mar haka sai ya farka. Ya ce fanta batu fakultu, sai na ce lafiya wannan mafarki kuwa? Saboda mafarkin yadda ya zo masa ba alaman wato kamar shirme ne. Ya sake kwanciya, ya sake kwanciya ko sai ya sake jin wannan muryar.
A gifil malhufa, ka agaza ma mai neman taimako. Da ya farka sai ya kira bayi, sai ya ce musu unzuru hal fi jirani na muhtajin, dan Allah ko kuna da labarin a cikin makwabtanmu akwai wani mabukaci wanda ke neman taimako? Sai waɗannan masu hidima a gidan suka ce ma dandare wallahi ba mu sani ba, ba mu sani ba, ta yiwu a cikin makwabtanka ne akwai wani mai neman taimako, amma dai shi abin da yake ji kenan. Sai ce fanimtu, sai na sake kwanciya abina, tunda dai ba a ga wanda yake neman taimakon ba, in ba a gane ba kaga shi bai laifi ba. Amma da ya sake komawa kwanciya karo na uku, ya ce faƙala, ya ce na kwanta bacci kawai sai na sake ji aka ce tanamu wa lam tugithil malhufa. To kaga wannan ya nuna ba shirme ba ne. Wannan karo da ya kwanta sai aka ce a yanzu kai malam zaka kwanta baka je ka taimaka wa mai neman agajin nan ba? To kaga ya tabbatar abin ba mafarki ba ne. Faƙultu, ya ce sai na zabura. Faƙultu lil gulami, sai na kira wani daga cikin yarana. Kuma abin da ya faru shine a mafarkin ma aka gaya mar yanzu ka kwanta bacci baka je ka agaza wa mai neman taimako da sule 300 ba, don an gaya mar yawan kuɗin ma da zai riƙe. To da ya farka sai ya kira bawansa ya ce abin da za mu yi a daren nan, ina so mu yi yawo a garin Basra, za mu yi ta yawo, in dai Allah ne yake min albishir to Allah zai kai mu inda mai neman taimakon nan yake, tunda Allah shi ya sa min shi a mafarki. Ya ce asirjin bagla, ya ce ma wani bawansa ka ɗauko alfadari sannan ka kunna fitila ka rataya ma wannan alfadarin. Wa akhastu ma'i 300 dirhami, sai na ɗauki sule 300 sai na sa aljihuna. Thumma rakibtu albaqla, na hau wannan alfadarin, amma ba wai da wannan yaron yake tafiya ba, shi wancan bawan nashi ya zauna a gida, shi kadai ya fita. Ya ce fantalaktu ananahu, da na fito daga gida ya ce to alfadarin nan idan na riƙe linzaminsa kaga inda nake so za a je, to amma barin sake linzamin alfadarin in gani, tunda Allah yana da iko da alfadarin, Allahn da ya sa min mafarkin in taimaka da sule 300 ga wani bawan Allah, idan na sake linzamin wannan alfadari Allah zai jagoranci alfadarin har ya kai ni inda yake. Saboda ka sai ya sake linzamin alfadari. Ya ce fantalaktu, ya ce zakarar hadisa fi sairihi, ya dinga yawo a unguwannin Basra hatta balaga masjidan. Yana cikin yawon nan alfadarin tafiya yake ta yi da shi, sai gashi alfadarin ya iso wani masallaci ana sallar jana'iza. Sallar jana'iza a cikin dare ba laifi ba ne, amma dai ba shi aka so ba. To saboda haka waɗannan mutanen an musu mutuwa suna sallar jana'iza. Ya ce muna isowa fa waqafa al-baglu hunaka, kawai alfadari sai ya tsaya a gurin cik. Kaga tun da ya bar gida alfadarin bai tsaya ba, amma da aka iso wannan masallacin sai alfadarin ya tsaya. Ya ce fa nazartu, ni ko da na duba, fa idza rajulun yusalli, sai na ga wani mutum ɗaya tak a masallacin yana sallah. Na duba gefe dama hagu babu wani ɗan adam, dare yayi nisa, mutane sun yi bacci, amma ga wani yana sallah a masallacin shi kadai. Ya ce to babu mamaki wannan mutumin shi ne, tunda dai kaga alfadari ya tsaya a nan, kuma babu wani in banda waɗancan mutane da suka sallar jana'iza sun watse, babu wani a gurin sai wannan mutumin. Saboda haka sai ya zo, da ya zo masallacin ya ce falamma a hassa bi in sarafa. Shi wannan mutumin da yake sallah da ya ji alamar na shigo masallaci na zo zan zauna, na zauna kusa da shi, sai ya zauna sai ya yi sallama. Ya ce fada da mutumin ni kuma sai na matso kusa da shi. Fakultu, sai na ce mar ya Abdallah, ya kai bawan Allah, fi hadal waqti, a irin wannan lokaci a ce nan ne kake sallah, wa fi hadal mawdi, kuma ga wannan guri a masallaci. Wato yana nufin idan ma za ka yi sallah, idan za ka yi sallah mafi falala, to ai idan nafila ce a gida ya fi. Me zai sa baka yi nafilfilun nan a gida ba ka taho masallaci a irin wannan lokaci? Ƙala, sai ya ce ana rajulun khawwasun, ni mutum ne mai sana'ar saƙar kwanduna.
Yana sana'ar abin da ya shafi kwanduna, ana saƙan su, yana saidawa. Kana ra'su mali mi'ata dirhami, kuma jari na gaba ɗaya sule 100 ne. Fa zahabat min yadayya, wannan sule 100n ina kasuwancin da shi yau da gobe sai ya narke. Wa lazimani dainu mi'atai dirhamin, maimakon ma jarin sule 100 sai gashi ana bi na sule 200, bashi ya hau ne. Idan an ce sule ba irin na yau ba ne, kuɗi ne mai yawan gaske a zamanin da. Ce to wannan ya sa na ga cewar barin roƙi wanda ya fi kowa, Allah ya min sauƙi yadda zan samu mafita. To shi yasa na taho masallaci a irin wannan lokaci wanda babu kowa, don me? Don in yi ibada ta tsakanina da Allah. Kaga saboda ikhlasi kenan. Shi yasa al-Imam al-Baihaqi ya kawo wannan labarin. Yace da ji kawai na gane mutumin da aka ce in zo in taimake shi ne a mafarki, tunda ya gaya min a bayaninsa lissafin 300 ne, kuma a mafarkin ma an gaya min 300. Yace fa akhrajtu darahima, sai na ciro sulalla 300, sai na ce hadhihi salasu mi'ati dirhamin khuzha, ga sule 300 ka karɓa. Yace fa akhadha, sai ya karɓa. Sai na ce ta'rifu ni, ko ka gane ni? Kala sai ce la, wallahi ban gane ka ba. Qultu, sai na ce to ni ne Ishaqu bin Abbadin al-Basri, ni ne Ishaqu bin Abbadin al-Basri. Abin da yasa nake tambayar ka ka gane ni, saboda in maka bayani ka samu izini. Fa inna batka na'ibatun fa'tini, duk sa'ilin da damuwar rayuwa ta same ka, ka zo wuri na kawai.
الله أكبر.
Fa inna manzili fi mawdi'i kaza wa kaza, gidana ma ga unguwar da yake, in ka isa wata bishiya can gefen hanya zaka ga kaza. Yana tamar bayani, sai ya datse shi. Sai ya ce rahimakallahu, Allah ya maka rahama abin da ka aikata min, in ji wannan mutumin. Sai ce amma inna batna na'ibatun, in musiba ta same mu, fazi'ina ila man akhrajataka fi hadha alwaqti, za mu sake komawa ne mu kai kukanmu ga wanda ya fito da kai a yanzu. Ka ji gaskiyar bayan Allah. Za mu kai kukanmu ne ga wanda ya fitar da kai a irin wannan dare. Waye kenan?
الله.
Kaga Allah kenan. Idan damuwa ta same mu, ba gidanka za mu zo ba, in ji shi. Ba gidanka za mu zo ba, za mu sake firgita mu koma ga Allah. Hatta ja'a bika ilaina, in muka yi kuka gare shi, to shi ne zai biya mana buƙata, don ko shi ya fito da kai a cikin dare, ka bar iyalanka, ka nemi abin hawa, ka ɗauki kuɗi ka kawo duk inda muke. To kaga wannan ya fi kyau mu kai kukan mu gare shi, ba kai ba. To wannan shi ake nufi da ikhlasi. To amma wani in ka taimake shi ma, to ya samu asusu. Saboda haka duk wata sai ya tunanin wata ya ƙare, bare ya dawo gidanka. Allah ka kyauta imanin mu. Me ake fatar abin nan gare ka? Allah madaukake ce qul inni nuhitu an a'budu
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Haka ne. To kaga wannan shine abin da ake fata gare ka kai musulmi. An ce ka roƙi Allah, Allah ya ce a samu ikhlasi. Bayan ikhlasi ya ce kul, ka gaya musu, inni nuhitu, ni an hana ni, an a'budu alladhina tad'una min dunillahi. Da farko an hana ni in bauta ma wani wanda ba Allah ba. Saboda kar ka yadda saboda kana da buƙata a haɗa ka da wata shirka, sai ka yi kaza, ka yi kaza, za ka samu biyan buƙata, aikin banza ne. Farko kar ka yadda ka haɗa addu'a da shirka. Na biyu fa ya ce lamma ja'anil bayyinat, saboda hujjoji sun bayyana gare ni, min rabbi, daga wurin Allah, wa umirtu, an min umarni, an uslima li rabbil alamin, in miƙa rayuwata ga Allah mai iko da talikai. Kaga abin da ake so da kai kenan, addu'a, ka miƙa rayuwarka ga Allah gaba ɗaya. Yanzu mutumin nan, ta yanda al-Imam al-Baihaqi ya kawo labarinsa, zaka ga yanda ya miƙa rayuwarsa ga Allah, ya tabbata Allah zai mar. Yana ƙoƙarin ya cimma sharuɗan addu'a, baya son wani ma ya san yana roƙon Allah. To kai sai da ka tara malamai 100 ka ce ku min kaza saboda ina buƙatar kaza, kowa ma ya san asirinka.
Kowa ya san sirrinka. Shi kuwa neman masallaci yayi a bayan gari, shi kadai yake roƙon Allah saboda Allah biya mar. Ya miƙa rayuwarsa ga Allah, ya tabbata Allah shi zai iya biya mar buƙata. To sai Allah ya sake ba mu misalin ikonsa, ya ce:
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Allah ya sake ba mu misali da kuduransa don ya nuna maka ba abin da ya gagare shi, kuma ya nuna maka yana cikin hidima gare ka tun farko har ƙarshe. Huwa alladhi khalaqakum min turabin, ashe sa ba ya ce rabbil alamin. Allah shine wanda ya halicce ku daga turbaya. Kaga an ɗauko tarihin halittar ɗan adam daga annabi Adam alaihi salam. Thumma min nutfa, sannan halittar ɗan adam ta koma hanya ta biyu shine ta maniyi. Kaga shi annabi Adam ta turbaya Allah halicce shi, amma zuriyarsa fa ba da turbaya ba ne. Maniyi ya shiga mahaifa, thumma min alaqatin, wannan maniyin ya canza ya koma curen jini. Ana nan thumma yukhrijukum tifla, sai gashi Allah ya fito da ku kuna jarirai. Abinda zaka lura, Allah yake aiki tun lokacin da maniyin mahaifinka ya shiga mahaifar mahaifiya. Tun daga lokacin Allah ya fara aiki gare ka, yana ma hidima. Baka ma san, baka ma zama dan adam ba, baka ma nema ba, yake ta maka abubuwa hidindimu. Sai gashi an fito, ka fito duniya kana jinjiri, da ka zo jinjirin ma aiki yake ta yi. Thumma litablugu ashuddakum, har dai kuka isa mafi ƙarfi, kaga jinjiri ya zama saurayi. Girma kake yi, girman da kake yi ba kai kake samar ma jikinka ba, haka kawai ka gani kana girma. Ana nan ana nan, thumma litakunu shuyukha, sai gashi kun zama tsofi. Kaga rayuwar tun daga farko Allah ke maka hidima, babu sakan ɗaya na rayuwarka wanda Allah baya maka aiki a jikinka. Babu wannan sakan wanda baka ma nema ya maka ɗin ba. Sai ya ce wa minkum man yutawaffa min qabl, akwai wanda ana kashe shi, akwai wanda Allah yake karɓar ransa kafin ya tsufan. Wa litablugu ajalan musamma, lallai ne dai sai kun cimma ajali da aka iyakance, lallai ne dole sai an cin masa. In ma baka mutu da wuri ba, to komai daɗewa za a wayi gari duniyar ma ba ta ma daɗi, sai ka batta. Sai Allah ya ce wa la'allakum taqiluna, tsammani ku zama masu hankali. Yanzu wannan bai ishi mutum yayi tunani ba. Amma duk tafiyar da ake, zuciyar ɗan adam bushewa take a maimakon ta yi laushi. A maimakon ɗan adam ya yarda da Allah, sai kafirce mai yake. Ka duba tun farkon rayuwarka Allah ke maka hidindimu, baka roƙe shi ba. Sai aka waye gari sai da ka kai shekara 70 sai ka koma shirka saboda kana da wata buƙata wurin Allah. Mutum ya koma shirka yana ganin Allah zai biya mar buƙata. Ka duba zuciyar ɗan adam. Allah ka tsare mu. To me ya ce a gaba?
هو الذي يحيي ويميت فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Huwa alladhi yuhyi wa yumiitu, Allah shine yake rayawa kuma Allah shi yake kashewa. Fa idza qada amran, idan Allah ya hukunta wani al'amari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Iyakar abin da Allah yake gaya ma wannan abin ka kasance, sai abin ya tabbata. Kaga kenan babu wani abu mai wahala a wurin Allah. Wanda yake da wannan siffa ya dace mu miƙa damuwar mu gare shi, wanda ya zama bashi da wahala. Idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Idan Allah ya hukunta al'amari, iyaka kawai Allah ya ce kasance, abin sai ya tabbata. Saboda haka dan adam ba ka da wanda zaka roƙa in ba Allah ba.